Labarin tururuwa mai suna Tura. A wani daji mai cike da tsirrai da bishiyoyi, an yi wani jinsin tururuwa mai abin al'ajabi. Su dai wannan jinsi na tururuwa, duk abin da suka tunkara suna iya aiwatar da shi lokaci guda ɗaya, kama daga irin gini ko kuma yin wani abu na aikin gayya. A cikin wayannan tururuwanni akwai wata 'yar ƙarama a cikinsu da ake kiranta da suna Tura. Ita dai Tura tururuwa ce mai son bincike. Duk lokacin da sauran tururuwanni suka shiga gida, ita takan fito ita kaɗai a wannan dokar daji, ta yi ta yawo tana duba abubuwa, tana ta bincike. Wata rana Tura tana cikin yawo sai ta ci karo da wani kendir shi kaɗai yana ci da wuta a wannan daji. Tana ta mamaki, sai ta ji kendir ya ce, "Ki ɗauke ni ki kai ni gida, zan yi miki abubuwan mamaki." Haka dai Tura cikin tsoro kamar ba za ta ɗauka ba, ta ɗauki wannan kendir ta tafi da shi gida. Bayan ta kai wannan kendir gida, ta je ta ajiye shi a ɗakinta ita kaɗai, ba wanda ya sani. Kendir yana ta ci da wuta, sai kawai ta ji an ce, "Tura, akwai wani abubuwa da za su faru a wannan dokar daji. Bari in gaya miki, akwai wata wuta da za ta taso, za ta shanye duk komai da komai ta cinye. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku gina katanga." Ya gaya mata abubuwan mamaki da yawa da za su faru. Ai kuwa Tura tana jin haka ta garzaya ta je ta kirawo abokanta, suka zo suna ta mamaki. Ai kuwa kendir ɗin nan shi ma ya ƙara gaya musu abin da ya gaya wa Tura. A lokacin duka suka cika da mamaki. Ai kuwa ba su yi wata wata ba, gari yana wayewa suka fara gini, suka je suka tsinto abubuwa na 'ya'yan itatuwa da haki da duwatsu, suka yi ta faman gini, suka gina wata doguwar katanga da ta kewaye dajin gabaki ɗaya. Ita dai wannan katanga da kanta take girma idan musifa ta taso. Ai kuwa ba su daɗe ba sai suka ga hayaƙi ya tarnuƙe, sai wuta ta kama. Bayan wuta ta kama, suna ta mamaki, wuta ta yo gurin da katangar nan take. Ai kuwa bayan ta zo, wutan nan ta yi ta ƙoƙari ta ga ta cinye wannan katangar, amma ina, Allah ya taimake su. Lokacin da wutar ta zo sai ta kasa hayewa. A lokacin suka gudu gida. Bayan sun gudu gida, abubuwa ne suka yi musu kyawu. Wuta bata cinye gidansu ba. Tun daga lokacin suka yi ta murna suna ta farin ciki. Bayan nan suka ba wa Tura wani girma na musamman a cikinsu, duk da kasancewar ta ƙarama. To, abin darasi a nan shine ƙarami yana da muhimmanci. Idan aka girmama shi, za a iya fahimtar abubuwa na al'ajabi da baiwa a tare da ƙarami.